إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi, daren Litini. Yau muna 15 ne idan ban kuskure ba ga watan Zulka'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 5 shekara ta 2026. Cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da rahamarsa mun sake haɗuwa a wannan masallaci na Ummina Aisha da ke layin Alhaji Bello Abdullahi a unguwar Dosa cikin garin Kaduna da ke jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka mai suna Tajdidul Iman, Tajdidul Iman, wato sabunta imani, na babban malami Sheikh Abdulrazak ibn Abdul Muhsin Albadar, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Wannan kuma shine darasinmu na huɗu daga farkon fara karatun littafin. Malai yana kawo mana hanyoyin da mutum zai bi idan yana so imaninsa ya karu har ya zamto ya zama salihin bawa a doron ƙasa, irin mutanen da suke tafiya a doron ƙasa Allah yana alfahari da su, irin mutanen da a ran alkiyama za su ga abin da suka yi na alkhairi su farin ciki da shi, kuma irin mutanen da za su bar duniya ba tare da yin baƙin ciki ko takaicin barin gidan duniya ba. Babu abin da zai sa mutum ya bar duniya yana farin ciki sai imani da aiki na ƙwarai. Babu wani abu da bawa zai mallaka a doron ƙasa face zai bar duniya zai shiga razani da tashin hankali, sai dai idan yana da ingantaccen imani da ayyuka na ƙwarai. Haka Allah ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani, domin yana cewa: innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ta'ala ce: nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Lallai waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, kaga imanin kenan, sannan suka tsayu akan haka, babu gudu babu ja da baya, suka tsayu akan abin da Allah yake so. Allah ta'ala ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su rinka sassauka a gare su. Al-Imam Ibn Kathir ya ce indal maut, wannan a yayin cire ran mumini ne. Za su rinka ce ga wanda ya zama mumini a duniya: Allah ta khafu, kar ka ji tsoron inda za ka shiga. Ba kabari ka ji ana haƙawa ba, ana cire duwatsu, ana ku miƙo marmara kib tab, ana ɗagawa, ana ku matsa, ya gaji karɓe shi, ramin ya zurfi, ku gabas yanda zai shiga da kyau. Ya ce wannan kar ya tsorata ka. Wala tahzanu, kuma kar kai bakin cikin abin da zaka bari a baya. Alhuznu shine ka tuna wani abu da zaka rasa ko ka rasa ka ji damuwa. Su ne ‘ya'ya, su ne dukiya, su ne matsayi, su ne duk wani nau'in jin daɗi. Allah ce kar kai bakin ciki, mu za mu tsaya musu a madadinka. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, kuma ana muku bishara, ba dai ka mutu ba, to yau ne zaka ga gaskiyan alkawarin Allah gaske ne, ba sabawa a kansa. Wallahi yau ne zaka ga aljanna gaske ne, kuma yau ne zaka gane da kayi kure, wa billahi alladhi da ka gane kuranka. To wannan shine babban kasuwancin da ake so ka ci riba a ciki, ka je ma Allah da imani, ka gama rayuwa a bisa sunna, a bisa shiryan Allah da manzansa, ba tare da karkacewa ba, ba tare da zamiya ba, ballantana ka tsallaka wani wuri inda ba nan ba. To daga cikin abin da ke taimakon mutum, mala ya kawo na biyar, ya ce ƙira'atu siyar salafus salih, shine karanta tarihin magabata na ƙwarai. Magabata na ƙwarai. Ku kalli Ƙur'ani da kyau ku gani, duk cikin halittuwa Allah ya fi so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ko shakka. Duk cikin annabawa Akwai wanda ya kai shi daraja? Babu shi. Saboda har annabawan a filin alkiyama sai sun ci alfarmarsa, shafa'atul uzma, wannan ceto mafi girma da za a yi. Ya ce in kowa ya gaza, kowa ya kasa, idan aka zo wurina zan ce ana laha, ana laha, ana laha, tabbas ni ta cancance ta, ba alfahari da girman kai ba, dan na san tabbas ni ke da wannan matsayin. Kuna gani wannan? To amma kun lura, tare da haka an rinka kawo tarihin annabawa da manzanni a cikin Alkur'ani, ana cewa da shi isbir kama sabara ulul, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, ko wadhkur fil kitabi Musa, wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur fil kitabi Isma'il. Kun fahimci magana? Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi. Duk waɗannan tarihin da ake kawo mai na annabawan, me yasa? Liyazdada alladhina amanu imana, dan ya ƙara gamsuwa wannan saƙon fa gaske ne. Wallahi aljannan nan gaske ne, akwai ta, kuma gidan muminai ne, kuma wutan nan gaske ne, kuma duk matsayin mutum yana shiganta in bai bi Allah ba. Tunda kaga an sa ɗan annabi, da alaƙan jini na hanawa, da ɗan Annabi Nuhu bai shiga wuta ba. Da soyayya da ƙauna na hanawa, da matan Annabi Lutu bata shiga wuta ba. Za ku ji magana Annabi Lutun da kansa. To wannan in kana so imani ya zauna, sai ka rinka karanta tarihin magabata na ƙwarai. Nan as-salafu salih su ne al-qurunul mufaddala, waɗanda suka rayu a ƙarni guda uku mafiya daraja da matsayi. Na farkonsu su ne sahabbai, saboda su sun yi gogayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama wurin gudanar da wannan addini. An kira sallah, ya shiga gaba a matsayin liman, ya ce sami Allahu liman hamida, su suka fara cewa rabbana walakal hamd. Don haka ibada suna gaba da kowa. A zakka, ba wanda addinin nan Allah ce a karɓi dukiyansa a gudanar da addinin kai tsaye sai sahabi. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. To duk wannan abun su sun yi daidai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da daidai ɗinsu, kuma ya musu makin excellent, sun haye. Kuma Allah ya goyi bayan shi, ya ce radiyallahu anhum wa radu anhum. Su Allah ya riga yadda da su. To in kana so ka san, ba wai kai a yanzu ba fa, ba kai a yau ba, su kansu sahabban suna bin diddigin aikin alkhairin junansu don su yi koyi da wanda suka san ya fi su. Ɗauki Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar da kuke gani yakan faɗi magana, Allah ta'ala ya zaɓi kalmomin shi ya mai da su wahayin Ƙur'ani, kuma ga suna Ƙur'ani. In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da dhalika dhahir. Waɗannan duk maganganun Sayyidina Umar, Allah ya ga sun yi daidai, ya amshe su, ya dawo da su a matsayin wahayi. To duk da haka Sayyidina Umar ya san cewa Sayyidina Abubakar ya fi shi falala da daraja da matsayi a wurin Allah. Haka ya rinka bin diddigin rayuwar Sayyidina Abubakar yana koyi da shi. To idan har Sayyidina Umar ɗin da ku muka karanta a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lokacin da aka kai shi sama karɓo sallah, ya ga wata a aljanna ana ɗago wani gida na gilashi mai ban sha'awa, daga wajensa ana ganin ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan gidan waye? Aka ce gidan wani matashin Baƙuraishi ne, mumini, bawan Allah, sunansa Umar bin Al-Khattab. Ya ce ne nufin zan leƙa gidan, sai na tuna kishin Umar, sai na fasa. Sai na Umar ya fashe da kuka, ya ce ya manzo Allah, in zan kishi a duniya kuma da kai? Ma'ana Allah wadaran kishi in za a yi ta ga annabi. Kun fahimci wannan? To sanin waye sahabi, waɗannan magabata na ƙwarai a salafus salih, sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su. Su dalilin ana ce musu salafus salih saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da khairiyya, alkhairi a cikin su. Ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin mutane su ne mutanen da suka rayu shekara 80 zuwa 100 tare da ni. Kaga sahabbai duk sun shigo nan. Yace sannan wanda suka bayan su, wanda suka bi bayan su. In ka bi zaka ga yana karewa atba'i tabi'in ko kuma na uku, kamar yadda sabanin riwaya ya zo. To in kana karanta tarihin sahabbai da magabata na ƙwarai, wannan zai sa ka zabura wurin aikata da'a, zai kuma sa maka kyamatan saban Allah gaba ɗaya.
Kun ga Sayyidina Umar nan da muka yi magana yanzu, duk da wannan matsayi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ga gidansa aljanna, ai ya tabbata dan aljanna ne. Kuma hadisin asharatul mubasharuna bil janna, wanda aka yi musu bishara da aljanna, shine na biyu a jeren giyan waɗanda ya faɗa. To amma tare da wannan sai Sayyidina Umar ya faɗi wani abu mai ban tsoro, yake cewa wallahi da za a zo filin alkiyama, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kowa ya tafi, na gafarta mai, in ban da mutum ɗaya cikin ku, shi kam sai na kama shi. Sai na Umar ya ce wallahi al'azim, ina jin tsoron kai in zamani ne mutum ɗayan nan da Allah zai kama. Abin da ya faɗa kenan. Kuma inda za ka san da gaske ne, Huzaifatu bin Yaman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa munafukai a cikin al'umma, ya ce da wane da wane da wane da kake gani ba dan Allah suke bin mu ba, makasan addinin ma suke nema. Da ya gaya ma Huzaifa, sai kuma ya haɗu da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya ce na nuna ma Huzaifa munafukan cikinku. Sayyidina Umar da ya tashi ya samu Huzaifa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni ya nuna maka munafukai a cikinmu, ina gama ka da girman Allah, ina ciki? Ka ji ba, kai yanzu kana wani ko taka kara ya karya bai yi ba, sai ya rinka ganin su su ne kaza. Ya ce ni ɗin nan ina ciki? Ya ce baka ciki, amma kar wanda ya ƙara tambaya na, wallahi ba zan ƙara faɗa ma wani ba, kai ma dan na tabbatar shi ya gaya maka ne. Ya ce to baka ciki. To ka gan kana jin tarihin irin waɗannan, ba za ka ruɗu da nagartanka ba, da jin cewa kai na ƙwarai ne. Ai na ƙwarai malam sun tafi, kai bin kura kake. Ai din nagartanka manya fa sun kwanta dama fa. Ku zo mu je. Malam ce inna qira'ata siyar salafus salih, lallai karanta tarihin magabata na ƙwarai, nan take bai daga kafa bai ce kasirata Abi Bakarin, Allahu akbar, kaman tarihin Sayyidina Abubakar. Me yasa ya gabatar da Sayyidina Abubakar? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce law kana ba'di nabiyyan lakana Abubakarin. Da ce Allah bai rufe kofan annabtaka ba, za a turo ni bayana, to lallai da Sayyidina Abubakar shine zai mai gurbi. Lokacin da yake cinyan ajali zai rasu, ya ce a umurci Sayyidina Abubakar ya ma mutane sallah. Ya tabbatar ya fi sa alkhairi, ya san zaɓi ne na Allah. Sannan na biyu, Qur'ani ya nuna mana ƙarar Allah yana tare da Sayyidina Abubakar. Idh huma fil ghar idh yaqulu liman li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Ji wasu daraja guda uku. A yayin da suke kogo za su yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta ce tunan lokacin da idh huma fil ghar, suke cikin kogon nan a fake a tsorace, idh yaqulu li sahibihi, yayin da yake ce masahabinsa, duk wani sahabi a ƙasa ne zama sahabi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbu ashabi, amma Sayyidina Abubakar daga al'arshi aka naɗo mai sarautar sahabbantaka. Ko ka ki ko ka so, ko ka yadda ko ka yadda, zaɓin Allah ne. Idh yaqulu li sahibihi, yayin da ya ce masahabinsa, abokinsa, kaji ɗaya, la tahzan, kar kai bakin ciki, bi ma'ana Allah ya yarda da kai. To ba wannan yafi daɗi ba, inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu. Yanzu wani gwamnati kawai ke tare da shi ya dinga ma jama'a rashin mutunci, da gwamnatin ta ƙare shi ma da ya walakanta. Iyakanta fa kenan, shekara 4 ko 8 ya zama abin tausayi. To ina ga wanda kuma Allah ne ke tare da shi, ina ga wanda Allah ne zai taimake shi. Ya ce wa Umar, sai kuma Umar radiyallahu an, mun yi bayani akan Sayyidina Umar da yawa, ba sai mun maimaita ba. Wa Uthman, hakanan Sayyidina Uthman bin Affan radiyallahu an. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce jama'a ku kawo dukiya a taimaki addini, za mu jihadi. Aka rinka kawo dukiya, kowa na kawowa. Sayyidina Uthman ya je tarkato wata dukiyar da kawai ta share ma kowa hawaye. Yana zuwa kawai ya aje ta akan cinyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai ya juya ya tafiyarsa. Bi ma'ana an gama, la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ana cikin tsananin talauci da damuwa da rashi, amma ya ga yadda Sayyidina Usman ya gwangwaje addinin Allah da dukiyansa, sai ya sa hannu yana juya dukiyar, yana cewa ma barra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Ku sani shela, Sayyidina Uthman Allah ba zai ƙara barin shi wani aikin laifin da zai cutar da shi ba har ya mutu, ba zai ƙara. Dan aljanna ne shi, ku zama shaida.
To Sayyidina Uthman kenan, mutum ne wanda ya sanu da abubuwa da yawa, amma abu biyu ya kamata duk matashin da ke wurin nan ya riƙe su. Na farko, tilawatul Qur'an. Sayyidina Uthman har aka datse shi, aka sare shi, aka zubar da jininsa, kai jinin shi sai da ya zuba akan Qur'anin da yake karantawa sanda zai mutu. Saboda haka tun daga farkon rayuwa har numfashinsa na ƙarshe, Sayyidina Uthman yatlu kitaballah, karatun littafin Allah yake, ba ɗan duniya ba ne shi. Sayyidina Uthman ɗan aljanna ne. Na biyu, infaq, ciyar da dukiya. In kana so ka ɗabi'antu da ciyar da dukiya fi sabilillah, don ka karanta tarihin Sayyidina Uthman bin Affan. Je ka karanta tarihin shi ka sha mamaki. Har yanzu ka je Madina, in ka je kusa da haramin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masallacinsa, akwai waƙafin da hotel ne gashi nan hawa nawa, dukiyansa shi har yau da sauranta a waƙafi har yau shekara 1400 da ɗoriya. Kuma daga cikin abin da ake da dukiyan wannan waƙafin shine ɗaukan nauyin makaranta da mahaddatan Ƙur'ani ake da dukiyarsa. Saboda haka abin da shi ya rayu kenan. To kai in ka mutu da me za a tuna? Dukiyar da ka tara ya amfana da ita? Wani gurbi ka toshe ma addini? Allah baka dukiyar da kai da kanka ka gamsu har ka mutu dukiyar nan ba za ta ƙare ba. Amma 'yan musulmi ga sunan cikin wahala, wasu da jahilci ba karatu, ga ƙoƙari ba daman yi, wani ba lafiya, wasu ba su da makarantu, wasu ba su da masallatai. Kuma duk in ka gama fa ka je gaban Allah sai an tsere ka, an tambaye ka ta ina ka samu kuma ta ina ka kashe. Masu dukiya nawa ne suke mutuwa ba a sati a dukiyar da suka bari sai an sha giya da kuɗin? Kana rayuwa a kana gina duniyan ka baka gina lahira. Wannan ita ce ganganci lamba ɗaya da musulmi zai a ban kasa. Lamba ɗaya na ganganci shine Allah ya baka dama, ba dukiya kaɗai ba. Mun Sayyidina Uthman maganansa ne sa muka shiga fagen dukiya, amma ba dukiya kaɗai ba. Duk wani dama da Allah zai baka a doron ƙasa, ka kasa assasa wani abun da yau in ka mutu zai bi ka lahira, to wallahi malam wayo bai maka rana ba, a wayo bai ma mutum rana ba. Duk sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam ka duba, ba wanda yake kowa ki gudun duniya kamar Abi Dharr al-Ghifari. Amma ko shi kan ya bar duniya sai da ya ƙoƙari ya kansa waƙafi na abin da zai tsaya rinka kai mai lada. Duk kusan sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam da mawadatansu da wanda ba su da dukiya, kusan ba kusan wanda za ka ɗaga bai yi wani abu na lada da yake so in ya mutu ya bi shi ba. Ta ba mu sai dogon buri, zan yi, zan yi, a taswif duk ya mamaye ka. Yaushe za ka yi? Allah zai jira ka ne? Kai kaga an baka kalandan haihuwanka ne kan ka zo duniya? Ka zaɓi ran yaushe za ka zo an baka? YYG an baka ne? Ba baka ba. To ran da zan tafi ko ka tafi ba za a baka kalandan tafiyar ka ba. Kwatsam za ka ji ka a kabari kuma an gama. Kuma wallahi ba abin da zai canza a duniya. Ina gaya ma, ina gaya ma, ba kuka za in ka mutu ba. To a ran da ka mutu, a inda aka yi kukan wani sai ya yi dariya a wurin. A makabartan da aka rufe ka wani sai ya dariya. Waya ma za a bugo mai ana sa ƙarami yana dariya. Kai kuma kana nan duniya kana biye musu, ba kai aikin zama a kabari ba. Wallahi tallahi mu yi makan mu faɗa, wallahi mu yi makan mu faɗa. Inna wa'dallahi haqq, alƙawarin Allah gaske ne. Malam, duk abin da zaka rasa duniya, kakka rasa imani, kakka rasa aiki na ƙwarai. Rayuwar nan fa ta zo lokacin da dagulewa take yi, imani ne kadai daɗinta. Duk abin da zai biyo baya biyo baya, amma kakkai dai zamto baka da kyakkyawan alaka da Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce wa Ali da Sayyidina Ali bin Khattab. Ya kawo waɗannan saboda su ake kira da khulafa'ur rashidun. Su ne sahabban da suka fi kowa daraja a cikin sahabbai. Daga cikin abin da ya ba su darajar da suka fi kowa, dukkaninsu nan surukan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ya aura masa wace? Ummuna Aisha radiyallahu anha. Sayyidina Umar ya aura masa wane? Hafsa radiyallahu anha. Sayyidina Uthman shi kuma auri waye? Har ya auri biyu ko ake ce masa Dhunnurain. Sannan Sayyidina Ali ya auri wace? Ummuna Fatima radiyallahu anha. To waɗannan akwai sukurtaka ya shiga tsakaninsu da annabin Allah, so ba wanda ya kai su daraja. Sai ce wasa'iris sahaba, da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasiyar tabi'in, da kuma siran sauran tarihin sauran tabi'ai irin su Al-Hasan al-Basri, irin su Sa'id bin al-Musayyib, wal a'imma, Da manyan jagorori na wannan addini, rahimahumullah, Allah ya musu rahama, irin su Imamu Malik, irin su Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal. Allah ta'ala duk ya ji kansu da rahama, ya saka musu da alkhairi. Wani irin karatu? Ya ce ƙira'ata ta'ammulin. Karatun fa ba wai na littafi ko na intanet ba, a'a, kana karantawa kana zurfafa tunani a cikin abin da suka aikata. Kai dai ka san sahabi ya fi ka hankali, in dai magana hankali ne. Idan ilimi ne, kai dai ka san sahabi ya fi ka ilimi. Idan shiriya ne, tun kan ka san shiriya, sahabi shiryayye ne. Idan fada ne da matsayi wurin Allah, tun kan ka zo Allah ya ce ya yarda da su. To ka rinka lura wayya rayuwarsu take da har suka cimma wannan matsaya. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum. In ba za ka iya zama irinsu ba, to yi ƙoƙari ka shiga jikokin jikokinsu ta hanyar bin abin da ka san sun rayu a kai. Wa tadabburin, da zurfafa tunani a cikin tarihinsu. Watti'azin, da ɗaukan wa'azi. In saɓan Allah kake yi, ka tuna sahabin da ke shan giya, aka je yaƙi ya bajinta, an masa bulala ya kai so nawa? Kusan so biyu ko so uku. Sai na Umar yana amirul muminin, an je yaƙin Qadisiyya, ya sha giya, aka kamo shi za a yi mai bulala. Sai na Umar ya ce, shi ya bajintan da muka gani? Aka ce eh. Ya ce to gaskiya ku ƙyale shi da ubangijin shi, wannan ba zai tafi ba, saboda hawayen da ya share ma musulmi a ranar Qadisiyya. Sai na Umar ya ce ba zan iya taba shi ba. Ka duba fa inda sai na Umar yake. Aiko sai fashe da kuka malam, ya ce a to an zo iyaka. Me kake nufi? Ya ce wallahi ba zai ƙara shan giya ba, saboda ya san da in ya sha kai mai bulala, to Allah ya kankara zunubin. Amma yanzu cewa ba za a yi mai bulala ba, kenan Allah da kansa zai da kai, to ba za a yi ba, mala'iku za su dake shi. Ya ce a, ya ce wallahi daga yau shi ka ya tuban mu Allah, bai ƙara ba. To in sabo kake zaka tuba, ka tuna irinsu. Sannan mala ya ce idan kana zurfafa tunani da ɗaukan wa'azi a tarihinsu, tabbas yin hakan nan min asbabi ziyadatil iman, yana daga cikin dalilan da ke ƙara mutum imani. Kama qil, ya ce al'amarin fa kamar yadda wani mawaƙi ne ke faɗi, wanda sunansa, wannan baiti da za mu ji na mawaƙi ne rakir Muhammad bin Humair Alhamdani, yake cewa: karrir alayya hadithahum ya hadi, fa hadithahum yajlu al-fu'ada sadi. Karrir alayya hadithahum ya hadi, maimaita min ambato da tarihin masoya, ya kai makiyayin raƙuma. Ma'ana ya kai wannan mai kiwon raƙumi, balaraban ƙauye kenan ko balarabe, ba ni labarin magabata na ƙwarai, masoyanmu wanda muke son su, muke so mu zama kaman su. Fa hadithuhum, domin labarinsu, tarihin sahabbai, yajlul fu'ada sadi, yana wankewa, wato yana wanke tsatsan zuciya. In dai zaka san tarihin sahabi, to za wanke maka tsatsan zuciyarka. Allah ya ƙara ma Sheikh Muhammad Hassan lafiya da tsawon kwana na ƙasar Misra. Wata rana na ji lakcansa da ya ce an gayyace shi walima, zai ilka'in kalma, wani aure ne za a yi, aka gayyace shi kamar yadda ake cewa a zo a yi muhadara. Hall ne, a hall aka yi. Ya ce yana shiga ƙa'a, yana shiga hall ɗin kawai sai ga kusan duk kowane mutum zaune yake ma da mace a tare da shi, wani ma yana dafe da matan budurwa a jikinsa. Ya ce haka ya tadda hall. Ya ce muhadaran da ya tsara zai yi gaba ɗaya sai ya naɗe ta kawai ya maida ta gefe. Me zai biyo baya? Ku riƙe, akwai fa'ida a wannan maganan nashi. Ya ce kawai sai ya maida muhadaran nashi ta ce tarihin Mus'ab bin Umair. Ba dai 'yan gayu ba ne, 'yan shagala, to su zo su ji babansu amma a imani. Shi ne ya ɗauko kissan Mus'ab bin Umair, sai da ya ɗauko gaba mai ɗaukan hankali, zukatansu ya ɗauka. Ya ce a nan za mu tsaya. Suka ce don girman Allah ƙarasa. Ce sai dai za ku dawo gobe. Suka ce gobe da dawowa. Kwana 4 ya yi. A kwana na uku wallahi ya ce sanda ya shigo hall ɗin, matan gefe, mazan gefe, matan da ma fuskansu ke buɗe ba niƙabi ba su kai su biyar ba, kuma su ɗin ne da ƙari. A kwana na huɗu gaba ɗaya malam ya canza tunaninsu. To haka ake yi. In ka ga mutum yana laifi, ba hantaran shi za ka yi da zagi da suka ba, bai da lafiya ne. Fi qulubihim marad, zuciyar tana da rashin lafiya, tana neman likita na zuciya wanda zai wanke ya mai da shi asalin fagen daga na imani. To sai ka bi a hankali, kuma ka sani Ko sabo 100 mutum ke yi, kar kai tunanin sai ya daina duka lokaci ɗaya, yana da wahala. Kai ma ba rana ɗaya ka kai inda kake ba, ba rana ɗaya ba ne. Sai da kai ta tayi, kai ta tayi, kila kai haddan Qur'ani, kila kai qiyamul laili, kila kai azumin Alhamis da Litini, kila kai ta addu'a, kai ta kaza, kai ta kaza, kai ta kaza. Allah ya ta baka har ka kai inda ka samu ka isa. To ka raini mutane bitadarruj, sannan a hankali ka fara nuna musu munin mafi illan zunubi. In suna shirka, je ka kan shirka, ita ce mafi girma. In za ka kwaɗaitar da su bauta, fara musu da tauhidi. In kai biyun nan, ina gaya maka ka ci kashi 70 ko sama da haka cikin 100. Sauran wallahi duk za su hau in dai waɗannan sun fahimtu. Allah ka taimake mu. To shine sai malam ke cewa qala Muhammad bin Yunus. Malam Yunus ga ɗanka nan. Muhammad bin Yunus, Allah ya masa rama, daga cikin magabata yake cewa ma ra'aitu lil qalbi anfa'u min dhikri salihin. Yace ni ban taba ganin wani abu da ke amfanar da zuciyar mutum ba ta yi rai ta zama yanda Allah yake so kaman a rinka ambatan masa mutanen kirki. Wallahi alazim malam, wallahi da gaske ne mikayi, wallahi da gaske ne, da gaske ne, da gaske ne. Ni na san abokinmu a Zaria da har yau in na gan shi sai na je na kishi in zama kaman shi. Har yau, har yau. Sunan shi ne kawai ba zan faɗi ba dan na san ba zai ji daɗi ba. Amma mace ce ana hadari ya taso, yana saurayi bai auren fari ba, mace ta shigo mai ɗaki, kuma targeting ɗinsa ta rinƙai. Ta shigo ɗaki, ba fa lokacin kyandir ne ba, ko tocila sai wani da wani, ko tocila wani da wani, fitillan kwai ne a ɗakin. Tana shigowa, yana fahimta yanayinta, kawai sai ɗora yatsun shi akan fitillan kwan, ya ce in za ki jure ma azaban jahannama ki biye ma matan nan. Tana gana haka ta fita da gudu. Ya tashi ya mai da ƙofa ya dinga kuka. Washe gari ya canza ɗaki, ɗakin shi ta waje yake koma ta cikin gida. Har yanzu yana nan a raye. Ko shekaran jiya na ga hoton shi. Daga ni sai shi sai Malam Kasim Amin, sai Allah ya san wannan labarin. Shi yasa ba za mu buɗe ba, amma darasin shine abin ɗauka, shine abin ɗauka. In za a gaya ma mutanen kirki, sannan ne za ka kyamaci sabon Allah. Amma za a yi ta tura ma duniya, a yi ta gaya ma 'yan duniya, kai ta ganin fasikan mutane, wallahi malam sai su zo su shafi mutum bai sani ba, ya shafi mutum. Jama'a, malamin mu Malam Ishaq Yunus Almadani, Allah ka ji kan Malam Ishaq da rahama, Allah ka sa aljanna ce makoman Malam Ishaq Yunus Almadani. Tun da dadewa a 1998-99 karatun Rijal wa Nisa, Rijal Haular Rasul a Islamic Learning Center, Katuru Road, yake faɗin wata magana da ba mu gane ba sai daga baya. Mun fahimta amma ba mu gane ba sai da muka kai wani gaba. Ya ce malam kai ƙoƙari imanin da kake da shi ma ka mutu da shi, kar a lalata maka shi. Ashe ba a ga komai ba. Ya ce imanin da kake da shi in ba za ka iya ƙara shi ba, to kakkai doni ya ɓata maka imani. To yanzu ka duba wannan inda mala ya ce bai taɓa ganin abin da ke amfanar da zuciyar ɗan adam ba kamar a rinka ambatan masa mutanen kirki. Malam Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun san waye Abdurrahman dan Auf, mun san matsayinsa da darajarsa da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son sa. Wata rana fa yana zaune aka kawo mishi kaman juice haka ko farau farau ko na abu dai da aka sa mai zaki zai sha. Ya karɓa zai kai baki, aka ga hannun shi ya fara rawa, ko idan shi ya fara kwalla, sai fashe da kuka. Aka ce baka da lafiya ne? Ce lafiya na lau. Ya shiru. Sai da aka roƙe shi me yasa shi kuka, da ƙyar ya faɗa. Ya ce na tuna Mus'ab bin Umair ne. A wannan addinin na ga Mus'ab duk irin gatansa da jin daɗinsa, Mus'ab ya mutu, ya mutuwa shahada, mayafin da za a rufe shi likafani gaba ɗaya babu shi, sai dan an rufe kanshi kafansa ta fito, in an rufe kafansa kansa ta fito. Ya ce amma mu yanzu gashi duniya ta shimfiɗu, har muna da kwanciyar hankalin da muke shan farau farau, Mus'ab ya dugunzuma a cikin irin wannan yanayi. Kuma shi muka ji a kan gawansa Allah ya saukar da faɗinsa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. A cikin muminai akwai mazaje na gaske wanda suka gaskata alƙawarin da suka yi ma Allah. Kuma ayan na gama sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce minhum Mus'ab bin Umair. Daga cikin waɗanda Allah ce suna da gaskiyan imanin nan, duniya ta ji ta shaida, Mus'ab na cikin su. To.
To kaga sahabi na tuna sahabi yana shiga irin wannan yanayi, to ina ga mu kuma? Allah ka taimake mu. Abu na shida, yan uwa, daga cikin abin da ke ƙara mutum imani shine at-ta'ammul fi ayati llahi al-kauniyya. At-ta'ammul, ka rinka lura, kana zurfafa tunani, fi ayati llahi al-kauniyya, a cikin halittun da Allah ya a doron ƙasa kake ganin su. Ayoyin Allah kala biyu ne, in ji malamai. Akwai ayatullahi shar'iyya, ayoyin Allah wanda suke na shari'a, wanda ana nufin duk abin da wahayi ya faɗa, kamar ayoyin hadisi, ayoyin Qur'ani ko da hadisul qudusi. Hadisi kansa wahayi ne ai, tunda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha allamahu shadidul quwa. Shi yasa duk wanda zai ce ba ruwan shi da hadisi mahaukaci ne. Bayan da zaka ce ba ruwanka da hadisi sai in ba ruwanka da Qur'ani. An fahimci magana? Da kuma manhaji, tsarin da addini yanzu. Shari'a ta ce a yi tsarki, a yi kaza, a yi kaza. Wannan duk ayoyi ne da abin da Allah ya faɗa na shari'a a bi, su ne ayatullahi shar'iyya. To akwai kuma alkauniya, su ne abubuwan da Allah ya halitta. Su malamai suka ce shine abin da kake iya gani da idanka, ka gansu, ka san akwai su, tun daga abin da ya shafi halittan sammai. Ba wanda zai ce maka babu sama ka yadda, ka yadda, ka san akwai sama. Kuma da Allah ya tashi maka magana game da saman, sai yana maka shi gwani ne. Alladhi rafa'a samawati bighairi amadin tarawna. Yace ai ga saman nan ba abin da ya tokare ta. Akwai wanda ya isa cikin ku ya gini ba abin da ya tokare shi? Kun fahimci magana? Ai kuna gani, tunda ko kuka san ina da ikon tsayi da sama yanda take, ina da ikon in kona wanda ya saba mun, in saka ma wanda ya bi ni. Shine ma'ana. Sannan kuma kar ku ga an daɗe ba mu haɗu ba, za a haɗu. Yau da gobe ba sa tasiri wurin wai a ce an tsira, ba a tsira. Wa umli lahum inna kaidi matin sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah ta'ala ce kuma halitta na ba irin naku ba ne, ƙwarinta da nagartanta ta fita ku. Yanzu mutum ya gina gida, kaga ana sa status, ana kaza, ana kaza. Ba shi shekara 2 wani ya zo ya share fili a gefen wurin, sai kaga da kanshi ya raina kanshi. Haka za ka yi ta gani. Da wani ya ɗaga bulo a ce ya yi rantsantsan gida, shekara ma yanzu ya yawa, yan watanni ne wani zai share fage ya raina ka, shi ke ne ya gaba. To kuma haka za a yi ta yi min alamati sa'a. Yana cikin alamomin alkiyama. Mun ja a cikin hadisin mala'ika Jibril, dawul fil bunyan, za a yi ta yi, za a yi ta yi. To ku duba ku gani yan uwa, waɗannan halittu da Allah ya ce sun marji albasara karratain, ku kalli sama sau biyu, hal tara min futur. Kun ga inda sama ta tsage ko ta koke ko ta fashe? Ba za ku taɓa gani ba, saboda gwani ne. To ka zurfafa tunani, me yasa haka? Wanda da Allah zai tara ya riƙe ruwan sama ya shayar da kai, ya baka iska ka shaƙa, hatta tsiro nan ba kake gani fa. Yanzu za ka je ka nema a ce ai yanzu ba a samun nono da yawa saboda me? Damina ba ta sauka ba. Mata allakum wali an'amikum. Da ciyawa ta sauka, kai ka samu ganye mai kyau ya sauƙi ya gina ma jiki, dabbobin ka su ci abu mai kyau su baka nono da zaka samu lafiya. To yanzu dan Allah kai a tunaninka duk Allah zai wannan ba dalili? Dan Allah ku ɗauki wutar lantarkin da ake baku da daga baya ba a zo duk an sagalgala mitoci an ce iya shagal iya kuɗinka iya shagalinka ba. Me yasa? So da an san ba za ka iya rayuwa ba ta ba ko dole sai ka bi su ko. To yanzu kai a tunaninka sudan abatha haka kawai Allah zai awa kawai a zube duk ai ma wannan gata? Ai da kai ma ka san a hankali ma ba zai ɗauka ba. Wallahi akwai ranan biya, wallahi akwai ranan biya. Kuma biyan nan da bauta ake yi, saboda duk abin da za ka biya baka da abin da za ka iya biya. Bautan kanta in an sa sai rahaman Allah ya biyo baya sannan a tsira. To amma mutum ya shagala shine matsala. To ayatul lahil kauniya, ayoyin wanda suke halittan sama da ƙasa, waɗanda su wannan ayatul lahil kauniya suna nuna maka iko ne na Allah, ikonsa, isansa, ƙaddaransa. A jikinka ma, wa fi anfusikum afala tubsirun. Duk ƙarfinka ka ce yana cin mai kyau, yana shan mai kyau, sai ka ce ya fi tafi Saudi German fa, asibitin ƙasar nan ba za su iya mai ba, kuma ya fi kowa cin daɗi, kuma ya fi kowa dukiya. Amma Allah ya ce yau zan na ƙasa shi ya ɗau jinya, waye sai ya ce sai ya tashi? Wallahi ba wanda ya isa. Wani abun ma a je a gama kashe kuɗin sai ba mu san dalili ba, mu sani ba. Mala akwai wanda China ya tafi, likitan da zai duba shi da ya shigo faɗa kawai ya fara yi. Dan me aka shigo da shi bayan an san gawa ne nan da watanni kaza?
Bayan an sani ba ku ga result ɗin ba, likita ya dinga faɗa, ya ce ba zai tashi ba, ba zai tashi ba, don me za a kawo? A gaban shi yake gaya mai ba zai tashi ba. Kuma wallahi watannin da ya faɗa ba a wuce ba aka yi jana'izarsa, ya rasu, ya rasu. Inda dukiya na siyan rai, za su iya siya. Suna da wadatan da ba dai diya, misali a ce diya miliyan kaza ba ne, to sun mallaka, za su iya siya. To amma Allah ce ina, su ne ayatul lahil kauniya. Ka kalli da Allah ke da iko da kudura. Malai ce fatta'ammul fi khalqillahi azza wa jal, lallai zurfafa tunani a cikin halittan Allah mai girma da buwaya, min al ashjar, tun daga itatuwa. Kaga yadda itace take, wani ado da kwalliya, ko wani ma ka kalle shi gyara ido yake yi, fulawa ne amma yana sa lafiyan ido. Wani fure ne kuma magani ne. Wani ma in ka shuka shi, maciji ko na mai dafi bai iya zuwa wurin. Yanzu kai duk ana baka wannan gatan, wai kuma ba za ka bauta ba? Wa in ta'uddu ni'matallahi fala tuhsuha. Da za a baka biro da alƙalami ka rubuta ni'imomin da Allah ya maka, Allah ce ba za ka iya karar da su ba. Wal jibal, haka nan duwatsu. Kaga can bishiyoyin, mene malaman lafiya suka ce? Bishiya ɗaya tana ba da iska mai lafiyayye ne ga mutum 100. Don haka duk unguwan da akwai mutum 100, ya kamata suna da bishiya guda ɗaya babba da take hura unguwan, in dai suna son lafiya mai kyau a jikinsu. Shi yasa ƙasashen da suka ci gaba irin su mai sunan ƙasar nan Tunisia, Malaysia kai, ba Tunisia ba, Malaysia, su in za ka sare bishiya, bishiya yana da tsaron da fa ya kai yadda ake ba ɗan adam kulawa, haka suke ba shuka kulawa. In dai dalili yasa za ka sare bishiya, ba kawai da muke ne za ka kira a yanke ma bishiya ka biya ba, a'a, gwamnati ne za ta zo ta cire bishiyar, ba kai ba. Za ka zo ka faɗi dalilin da zai sa ka cire bishiyan, za a duba. Idan dalilin ka ya cika na a cire ɗin, to za su baka wani ƙa'ida da suke kira da suna minus one plus 10. In ka tuge bishiya ɗaya, to za ka dasa 10. Shine sharaɗi, ko da ko a daji ne. Kafin ka cire bishiya ɗaya, za ka dasa guda 10. Haka suke kiran shi. Wanda suka zauna a ƙasan suka sani za su iya bayanin abin da ke faɗa, za su fahimce na hakikanin fahimta fiye da wanda bai sani. Suna cewa minus one plus 10. In ka sare ɗaya, in za a sare maka ɗaya, to za ka dasa 10. Ka ji ɗaya? Sannan na biyu, idan suka zo su ba sarewa za su yi ba, za su zo ne da injin sa auna zurfin root ɗin jijiyan bishiyan, iya inda ya kai da inda in an yanke ba za ta mutu ba. Sai sun je wani wuri sun tona kwatankwacin ramin da za ta shiga, sannan su zo su yanke wannan cap, mota ta ɗauke ta kai ta can wurin ta sake dasa ta. Haka suke, saboda yana hana girgizan ƙasa, yana ba da lafiyan jiki. Kaɗan daga ciki, duk malaman lafiya na san sun fi ni sanin wannan. Ni kutse na yi kawai saboda kila bincike ko jin wasu sun faɗa masana abin da sauransu. To ga jibal, duwatsu. Allah ya ce wal jibala autada. Duwatsu tiraku ne ga ƙasa. In babu su, girgizan ƙasa da erosion da waye ɗin duk faruwa zai ta yi. Wal anhar, da kuma kogi wanda yake abin nan na ruwa da ke gudana. Wal bihar, da wanda yake ƙorama ne. Wal audiya, ka kalli yadda Allah ya kwararo kwararo hanyoyi da ake bi a kulle a doron ƙasa. Was sama, ka kalli sama. Wal ardi, da ƙasa, ka zurfafa tunani a ciki. Wan nujum, ka kalli taurari yadda suke kai kawo. Wal qamar, da yanda wata take da al'amarinta. Wa ghairiha, kai da ma wasu wanda ba mu ambata ba, in ji malam. Matuƙar ka zurfafa tunani akan su, yazidu fil iman, tabbas wannan yana ƙara ma mutum imani a ban ƙasa. Allah ka ba mu iko. Bal, malai ce kai ba ma haka ba fa, law ta'ammala al insan, inda mutum zai zurfafa lura, fi nafsihi, a karan kansa, kaifa anna Allah khalaqahu, ta yanda Allah ya halicce shi, fi ahsani taqwim, a mafi kyawun daidaito na halitta. Yanzu kalli yatsunka, in kai haka guda biyar ne, amma din kai haka fa, a hakan nan tsawon su ɗaya ba wanda ba, dukkan su tsayin su ba ɗaya ba, amma kana lankwasa su haka duk sai su dawo tsayin su ɗaya gaba ɗaya. Kuma an maka saboda amfanin tahiya da riƙe abu. Inda an ka lankwasa wani zai gabo ne baya, to wani abu ma ba za ka iya riƙe shi ba. Har kunninka inda aka aje shi nan ne daidai da aje shi. Iska ta gaban kana tafiya baya yake, ba zai shiga ba. Da za a kunninka inda ido yake, da asibitin kunni ya cika da mutane na rashin lafiya. Cututtukan da za su yi ta shiga ba kaɗan suke ba. Kuma da yake an san kana kwanciya, gashi nan shi ba roba ba, shi ba ƙashi ba, kuma shi ba tsallan tsoka ba.
Ka danne shi, ka ɗaga shi, ka malkwaɗa shi yadda ranka ya so. Da an yi shi kamar yatsa fan za ka yi bacci a tokara, za ka yi kamar rago. To ina bacci zai daɗi? To ka ga yadda Allah ya kyautata halitta. Wa ala akmali halin, kuma yi mutum a mafi kyawun hali, komai in ka kalla. To in mutum ya duba wannan yanda Allah ya halicce shi da yanda ya kyautata halittansa, sai jidu ziyadatan fi imanihi, tabbas zai samu karuwa imanin sau kuwatan da kuma ƙarfi na imani. Mina ma'anan ƙarfin imani? Yanzu dan Allah mutum na da hankali, wani zai zo ya ce ka rabu da Allah ka biye mishi, kuma ka rabu da Allah kai ka biye mai? Duk wannan abin da Allah ya maka, sai kuma ka kyala na Allah ka bi na wani? Ina ake haka inda akwai hankali? Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin suratul Zariyat aya ta 21, ya ce wa fi anfusikum, haka na akan kawunan ku, aini Allah na gwada muku ni Allah ne. Afala tubsirun, yanzu ba za ku faɗaka ba ku gani gani irin na hankali? Wa qala jalla wa ala, haka Allah ta'ala ya ƙara cewa sanurihim ayatina, wallahi sai mun nuna musu ayoyin mu cewa mun isa da su, fil afaqi, a sansani na duniya doron ƙasa, wa fi anfusihim, haka nan kuma a karan kanku ma sai mun nuna muku, hatta ya tabayyana lahum, har sai ya bayyana ma duk wani mutum mai hankali ya san cewa annahul haqq, cewa Allah gaske ne, kuma kiyama gaske ne, aljanna gaske ne, wuta gaskiya ne. Malaikawa baiti ya rufe da shi, ya ce walillahi fi kulli tahrikatin wa taskinatin abadan shahidu, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Walillahi fi kulli tahrikatin wa sakinatin, kai ka sani fa ga Allah dukkan wani motsi da shiru da mutum zai yi abadan, daga nan ha tashi alkiyama, shahidu, Allah yana gani, yana sane da duk motsinka da shirunka, tunaninka ma alimun ne shi bi zati sudur, ya san abin da ka kintsa mai kyau ne ko mara kyau, da wanda ka zartas da wanda baka zartas ba ya sani. Wa fi kulli shay'in, kuma tunda ya gaya ma ya sanin nan, to ka lura a cikin duk wani abu da Allah ya halitta, lahu ayatun, akwai alama da ya aje maka a cikin halittan da ake so ka gane, ta dullu, da ke nuna maka ala annahu wahidu, shi kadai ne, ka kuma bi shi ka bauta masa shi kadai. Wani na ga ko ba dogon sharhi ya kamata mu gane. Sai na bakwai, yan uwa, daga cikin abin da ke ƙara ma mutum imani ya zama mumini salihi, ta'atullahi wa imtithalu amrihi, shine bin Allah. In an ce da'a shine yi na yi, bari na bari. Kuma wallahi ina muku rantsuwa da Allah, duk abin da Allah ya ce a bari akwai cutarwa, ko ka gane ko baka gane ba. Kuma cutar nan ko a yanzu ko an jima ko a gobe ko a duniya ko a lahira, wallahi sai ya bayyana. Allah bai taɓa hana abin da alkhairi ne a cikinsa ba, kuma bai taɓa umarni da abin da sharri ne a cikinsa ba. Baya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi zai sallan dare, zai gana da Allah ganawa ta natsuwa. Daga cikin kirarin da yake ma Allah du'aul istiftah, yakan ce wal khairu kulluhu bi yadayk wash sharru laysa ilaik. Duk wani abu inda alkhairi ne, Allah ni na sai yana hannunka, na zo nema. Duk wani abu kuma in sharri ne, ni na san Allah ba zai zo daga gare ka ba, sai dai ayyukan mu su ja mana, amma ka yafe mana. To ma Allah da kai biyayya wa Allah. Kuma wallahi bari ku ji, bayan da za a yi bawa ya samu kwanciyar hankali a duniya sai ya bi Allah. Ka'ida ce, ka'ida ce. In dai kwanciyar hankali mutum ke nema, to sai da bin Allah. Ba a samun ta a wajen da'a, ba a samu. Wamtithalu amrihi, in kai biyayyan kuma kai riko da umarninsa, su zage ka kar ya dame ka, Allah shi ya yabe ka, shine damuwanka. Kun fahimta? Eh, su baka kar ya ruɗe ka, in sun hana ka Allah zai baka. Ba duk abin da kake nema ka samu ne alkhairi ba, wani abin in ka same shi raba ka da Allah zai, sai Allah ya masanya maka shi da haƙuri. Kuma wallahi sai an je lahira mutum zai gane. Ko ya haƙuri na ta yawan rantsuwa sabo ne, amma dai na san kun yarda da abin da nake faɗa. To malai ce taqaddama ma'ana qawlu Umair bin Habib al-Khatmi, ya gabata a gare mu ba da jimawa ba, ina ga gaba ta uku ne ko ta huɗu, maganan wannan babban sahabi Umair bin Habib al-Khatmi rahimahu radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda a gare shi, wa ghairuhu, da ma wani daga waninsa, min da wanda ba shi ba, min ashabin nabi, daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene maganan da ta gabata? Bi annal iman, na cewa lallai imani yazidu bi ta'atillah, yana karuwa ta hanyar yi ma Allah biyayya. Fal iman yazidu bil ibadat, dan haka ka sani dan uwa, imani yana karuwa da yin ibadu, kas salati, kaman sallah, dama ita ce gaba.
Ko in ta tsayu, in Allah da duk alkhairi zai zo. Wazzakati, haka nan zakka. Wancan kaga ibadan jiki ko, zakka ibadan dukiya. Was sadaka, da sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta da ku a nan Tariqus Salihin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ya wakilta mala'iku guda biyu duk ranar duniya suna shela. Da yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah, duk wanda ya ciyar da dukiya fi sabilillah, Allah mayar masa da abin da yafi wanda ya ciyar. Sannan Allahumma a'ti mumsikan talafa, Allah, duk wanda ya riƙe, halaka dukiyan ka sa bala'i ya saukan mata. Mala'iku ke wannan addu'a. To sadaka, in kana sadaka imaninka zai karu. Wat tasbih, da faɗin subhanallah. Wat tahlil, da faɗin la ilaha illallah. Wat tahmid, da faɗin alhamdulillah. Karka ce alhamdulillah a ƙasan nan, a to a kabari ka ji ka ne? Ai baka ji ka a kabari ba. Yanzu kai da a barka a Najeriya da kai ka makabarta, wace ka zaba? Kun yi shiru. Sun ce Najeriya. Kakku manta fa zamanin da ake ciki, man fetur naira 1,000 ne da 300 da nawa ma muka sha ɗazu. Mun ga mai 70 muka wuce, sai muka tarar da mai 85 a gaba. Baban baka dariya ko? Wallahi mun hango wani can ne tsammanin na gaba, dan a baya da farashin shi ya fi sauƙi, ashe sartse nami. Ina zuwa haka nan muka abin nan, haka nan dai muka cin kunaman kwado, saboda daga Kano muke, kuma mai ba zai kawo mu ba, kuma mun kura gari ko EFCC haka ne ko? 1,000 da nawa ka siya? Da 385, haka ne? To ba komai, Allah ya ba mu yadda za mu. To kuma je malam ya ce a wa tahmid, da godiya ga Allah, wa takbir, da faɗin Allahu akbar, wa tilawatil Qur'an, da karatun Alqur'ani, wa ghairi da ma wanda ba mu ambata ba. Sai ce ka ji da kyau, fa bi ta'atillahi, da fa yi ma Allah biyayya ne subhanahu wa ta'ala, wa bimtithali awamirihi, kuma da ruƙonka da umarnin Allah ne, yaqwil iman, imani yake yin ƙarfi, wa yazdadu, kuma yake ƙaruwa. Imani ya fi naira daraja. Ka tara imani ko ba naira, sai kaga Allah ya baka mafita. Wal a'malu thalathatu anwa, dan haka mu sani ayyuka da ake yi wurga Allah nau'uka guda uku ne. Na farko akwai a'malul qulub, su ne ayyukan zuci. Ayyukan zuci kuma sun fi tsada, shi yasa malai kawo su a farko. Mithlu, kamar misalin alkhawf, tsoron Allah. Idan mutane suna da tsoron Allah, duniyar ma ta fi zaman lafiya. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su fa daga jahiliya suka musulunta. Malam, mutum na da ƙarfin da in ya tara mutum zai kashe shi, sai ya ce in ka je lahira ka ce ni na kai ka. Amma wannan ƙarfin bai taɓa sa shi baiwansa ya mare ta kuma ya zo yana nadama. Wani daga cikinsu ya mari baiwansa, ya zo yana nadaman ya mare ta saboda tsoron Allah. Mutumin da ya saba tara hanya shi kaɗai ya hana ayar yi wucewa, amma yanzu ya dawo saboda wani ƙaramin abu da ya faru, mu a yanda za mu gan shi ƙarami, amma ya kasa sukuni, sai da ya je yana tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ko akwai abin da zai yi na kafara. In ba tsoron Allah ba, me zai sa wani? Warraja, da kuma kyautata zato ga Allah. Duk halin da ake ciki, kar ka sa ma zuciyanka Allah ba zai maka gafara ba. Allah zai maka gafara. Babban abin da Allah ke so da kai, ka zo ka yi abin da yake so. In ka yi wannan, ka gama. Wal hubbi, da kuma son Allah. Nan ya ƙunshi son Allah, ya ƙunshi son duk abin da Allah yake so, sawa'un wuri ne ko mutane ne ko wasu ɗaiɗaikun abubuwa ne daskararru. Akwai abubuwan da Allah da manzansa suna son su, kai ma dole ka so su, kamar dutsen Uhud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Dutsen Uhud dutse ne, yana son mu, muna son shi. To mu sai mu ki son shi? Muna son shi. To sannan wal khashiya, da kankan da kai ga Allah, wal inaba, da komawa ga Allah a koda yaushe a zuciyarka. Kullum ka rinka sa ma ranka jin kai fa so kake ka zama na Allah kawai. Ka ji kana so ka zama na Allah. Ya za a yi kai dai kawai kana so kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alfahari da kai. A ranka ka ji duk abin da Allah ke so ka shirya za ka ɗauka. Yawwa, to ka tsara yadda yanzu duk abin da ya zo za ka iya. Wattawakkul, da dogaro na zuci, jin cewa ba mai baka in ba Allah ba, kuma Allah ya tsaya maka ba mai iya cutar da kai.
Sannan kuma ka tashi kai ta riko da sanadin abin da kake nema. Wa ghairi zalika, da masu da ba mu ambata ba, in ji malam. Sai na biyu ya ce wa amalul lisan, sai ayyuka wanda suke na harshe, ibadu ne wanda su kuma da harshe ake yin su. Mithlu, kamar misalin wanda ya ka a baya, at-tasbih, shine faɗin subhanallah, wa tahmid, da faɗin alhamdulillah, wa takbir, da faɗin Allahu akbar, wal amru bil ma'ruf, da umarni da kyakkyawa. Kar ka ga mutane suna laifi ka zo kai ta zagin su, ko ka ga wani abu mai kyau da ya kamata su sani kai shiru, alhalin faɗinka alkhairi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ballighu anni walau aya, ku isar da saƙon addini nan daga gare ni ko da ku da aya ɗaya ce. Amma kar ka je, ɗazun nan malamin mai gama mana bulala na nasiha ko Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara malam lafiya. Ɗazu a Jami'ar Bayero ta Kano yi mana nasiha, nasihun da sai da muka sa biro da takarda muka rubuta fa'idojinsu, kuma za mu kwafe su su zama mana abin karantawa da darasi insha Allah. Ya ce kakka yadda baka koyo ko baka koyarwa, kar ka naɗa kanka malami. Ya kawo maganan magabata, duk sanda ka ɗauki kanka malami to ka sani daga ranar ka gama ilimi. Eh wallahi kuwa unguwanku ne kuwa kana jin wai yanzu kuku ne, a yanzu ku ne birnin ko kun isa, to mala ranar fa ka faɗi, tabbas ka faɗi. Saboda ko dai ka rasa ilimin, akwai wanda sun fi ka ba za ka iya koya ba, ko kuma girman kai ya sa ka yi asaran ilimin ya kasa zama ilmun nafi, sai ilimi ya ƙi amfani, sai zama ilimin shirme da jidali da hayaniya da rikici. Shikenan, maimakon ka zo ka tasa kai ta karantar da mutane, shikenan yau ka soke wane, yau ka zagi wane, yau ka jahiltar da wane, yau ka kuskurantar da wane. To kai sannu mala'ika, sannu wanda baka laifi, sannu Ibn Taymiyya. Ba abin ma duk malamin da kuka bi sai ya kuskure. Malami ba mala'ika bane, ba mala'ika bane. Abin da ake so tsakaninka da malamai, abin da suka baka na shirya ka ɗauka, ba fa su ake bi ba, abin da suka zo da shi ake bi. Inda suka yi kuskure ka roƙa musu gafara. Mahaifinka tuwo fa yake baka, kaji kana son shi kake tare masa faɗa, amma malaminka imani yake ƙara ma, amma kake walakanta shi. In banda tambaɗewa, yaushe muka zama haka? Ba ku ga iyayenmu yadda suka yi albarka ba? Girmama malamansu da suka yi, girmama addininsu, wannan shi ya taimake su rayuwarsu ta yi albarka. Da haka don Allah mu yi abu mai kyau. Kuma ina gaya muku, musamman uwana matasa da kuke jina, kun ga fitina, ku ƙyale musu fitinansu, ku ƙyale musu fitinansu. Ku zo ku yi karatu, ku yi sana'a, ku yi da'awa, ku yi ta roƙon Allah ku mutu da imani. Saboda wallahi fitinan da ke nan gaba Allah kaɗai san iyakanta. Ku dage, ku bi Allah, ku bi da ilimi. Kar ka taɓa shiga hauragiyar da ba ilimi ba ce, kar ka shiga ɗan uwana. Ina baka shawara a matsayina na ƙaramin ɗalibi ɗan uwanka mai ƙaunanka da rahaman Allah. Wallahi mala akwai fitintunu. Duk abin da za a yi ka je da ilimi, kuma ka je ka bi rayuwa sannu a hankali, ka bi rayuwar nan sannu a hankali. Wani karatun ba a gane shi da ƙuruciya, wani karatun ba shekaru ke koyar da shi. To saboda haka a zo a hankali, in dai kana son goben ka karkai nadama, to wallahi ka bi rayuwa a hankali, kuma ka bi sawun wanda suka ci nasara a rayuwa. Wannahi anil munkar, da hani daga mummuna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga abin da shari'a ba ta so ya canza da hannunsa idan shi mai iko ne. Fa in lam yastati' fa bi lisani, in ba zai iya ba ya jawabi, yayi magana da hikima da ilimi da isarwa. In ba zai iya ba ya a zuci, amma wannan shine mafi raunin imani. Wa qira'atul Qur'an, daga cikin ibadun da ake da harshe akwai karatun Alqur'ani. Sai na uku, ya ku yan uwa, malam ya ce wa amalul jawari, sai kuma ayyuka na gabbai, mithlu, kamar misalin as-sadaqa, mun faɗi sadaka a baya, was-sala, da sallah, was zakati, da fitar da zakka. Fitar da zakka in ta kai nisabi, kuma inda Allah ya ce, ga waɗanda Allah ya ce, ba ga waɗanda kai ranka kaɗai yake so ba. Wal mashi fi ta'atillahi, haka nan da tafiya a cikin yi ma Allah da'a. An ce za a yi wa'azi ka tafi, karka ce wanda zai yi ai kanin ɗalibinmu ne. To ko ɗalibinka ne fa, a majalisin annabin Allah baka ga akwai Sayyidina Umar na zama da ɗan cikinsa ba? Har aka yi fatawa ɗan ya gane, mahaifin bai gane ba. Shi haɗuwa a bi Allah ko ba don fifiko ba ne. Kamar zaman ma'ana ai ba fifiko ya sa na zauna a gaban ku ba.
In dan fifiko ne, a nan masallaci akwai wanda su suka karantar da mu, su suka fi dacewa da kujerar nan fiye da ni. Mutum na bukatan wanda ya fi shi a ilimi, saboda da na gaba ake gane zurfin ruwa. Na biyu, ba ma gane zurfin ruwa ba, tarbiyya. Saboda duk wanda daga cikin albarkan ilimi shine ba wanda yake tsufa yake ƙara kyau sai malami. Ku duba da kyau, za ku ce na gaya muku. Ba wanda yake tsufa abin da yake da shi ke ƙara fito da kyawunsa, wallahi sai malami. Malami ne za ka ga gashinsa ya fari, ƙashin shi ya taushi, amma a lokacin ka fi sha'awan ka zauna a gaban shi. In dukiya mutum ke da shi, shirman tsufa ma da zai maka guduwa za kai, babu ma, kila ya tafi shikenan. Amma duk malami ka lura da kyau, idan yana tsufa shekaru na hawansa, sai ka ga abin asin asin, saboda yana gab da haɗuwarsa da Allah, ana shirya shi yadda za a haɗu cikin mutunci. To da Allah a taho a hankali. Shine sai wal mashi fa hadhihi al umur, irin waɗannan al'amura da muka ambata a baya, sadaka, sallah, zakka da sauransu, kulluha, dukkaninsu, tazidul iman, tana ƙara mutum imani. Sai mala ya ce wa hadha talkhisun mujaz, wannan wani summary ne, takaitawa ne, takaitawa mai amfani, lil umuri allati yazidu biha al iman al abd, dangane da al'amuran da da su imanin bawa ke karuwa. Mun takaita muku wasu abubuwa a cikin waɗannan gaɓoɓi waɗanda da su ne imanin bawa ke karuwa, wa yaqwa, kuma ya zo ya ƙarfi. Wa ammal asbab, amma kun ga dangane da dalilai, wal umur, da al'amura, allati yud'afu biha al iman, wanda su ma sanadiyyan su imani kan yi rauni, wa yanqusu, imani ya tawaya, fahiya bila shakkin, fahiya bila shak kathiratun aidan. Ko shakka babu, su ma abubuwan da ke lalata imani su tauye shi, su ma suna da yawa. Wal abdu, sannan duk wani bawan Allah na ƙwarai, mutalabun bi ma'rifatiha, shari'a tana neman shi da ya san su dan kar ya fada musu, li yahdhara minha, dan ya samu ya ji tsoron su, wa yattaqiha, kuma ya guje su, ya kare kanshi daga gare su. Kama qala sha'ir, kaman yanda mawaki yake faɗa, yake cewa: araftu sharra la li sharri walakin litawqihi, wa man lam ya'rifu sharra min alkhair yaqa minhu. Yace wannan maganan mawaki ne ya ce ko, amma yawanci kamar ya ɗauko daga hadisin Huzaifah bin al-Yaman, yake cewa ni fa ina ƙoƙarin sanin sharri ne ba dan umma wani sharri ba, sai dan in kare kaina kan sharri ya riske ni. Yace duk wanda bai san sharri ya gane shi ba, to wata wanda mutum bai san sharri daga alkhairi, ya iya bambance sharri da alkhairi ba, to zai fada cikin sharrin ba tare da ya sani ba. To ina ganin kamar daga can ma ya kamata mu taso, amma sai mu takaita a nan. Insha Allah jibi mun zo sai mu daura akan qabla shuru'i fi dhikri al-umuri allati tunqisu al-iman, yuhsinu an ushira ila anna adama ta'ahud al-asbab wa ziyadat al-iman wa ihmaluhu yaktawi. Ina ganin kamata mu tsaya insha Allah. A za mu amfani da wannan dama na farko mu yi mika ta'aziyarmu da addu'a zuwa ga ɗaya daga cikin malamanmu, wato Sheikh Injiniya Bashir, wanda aka fi sani da Malam Bashir Hanan na jihar Kano, wanda a ɗazu Allah ta'ala ya yi ma mahaifiyarsa, jiya Allah ya ma mahaifiyarsa rasuwa, amma mun yi jana'izan ta ɗazu a masallacin Alfurkan da ke Alu Abenu a jihar Kano. Muna roƙon da farko Allah ta'ala ya gafarta ma mamanmu, Allah ya yafe mata, Allah ya kai haske kabarinta, Allah ya sa jinyan da ta yi ya zamto kafara a gare ta, Allah ya sa tana cikin bayin Allah da rayuwarsu ta tsayi kuma cikin alkhairi. Allah ta'ala ya haɗa mu da ita a ranar alkiyama fi jannatin wa nahar yawma la yanfa'u malun wala banun. Allah ta'ala ya ƙara ma iyalai da dangi haƙuri baki ɗaya. Abu na biyu shine godiya da jinjina ga malamanmu na ƙarfafa da suke yi a duk irin lokacin da jarabawa irin wannan ta sami ɗalibansu ko abokanai ko 'yan uwansu da suka rayu tare, musamman malaminmu Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo da abokinsa amininsa Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu, da babanmu a Sheikh Imam Ahli Sunna wal Jama'a Malam Abdulwahab Abdallah da Malam Bashir Ali Umar. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi da irin gudunmuwar da goyon baya da suke nuna ga 'yan uwa ɗalibai, musamman irin duk irin waɗannan abubuwa da suka taso, da ban malamin Malam Nasir Yahaya, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu.
Dukkaninsu a ɗazu muna tare da su, a yanda kuma suka iso wurin jana'iza da wuri tun a lokacin farko, duk kusa abin da aka yi a gaban idansu aka yi. Lallai wannan akwai ƙarfafan gwiwa sosai ga 'yan uwa ɗalibai, yanda iyayenmu, malamanmu suke nuna goyon baya da kuma ƙarfafa a cikin abubuwan da ake na da'awa. Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa aljanna ce makomanku. 'Yan uwanku da suka rasu a fagen da'awa, irin su Malam Jafar Mahmud Adam, su Malam Albani da sauransu, da muna fatan Allah ya haɗa ku da su cikin aminci kuma ya anshi ayyukanku. Allah Ta'ala mu ma ya ba mu ilimi mai albarka, mai amfani, wanda zai amfanar da al'umma da addini baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah ranar Asabar za mu ko.